Wani bawan Allah ya tambaye ni, ya ce da ni, yawanci abin da kuke cewa mutane suna faɗa fa, na ji wani malami ya ce ƙarya ake musu, ba sa faɗa. Cewa suna yin guluwi su wuce gona da iri ko wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wajen salihan bayi da waliyai, wannan fa ba gaskiya ba ne, ba sa yin haka. Har ma wani ɗin ya shiga cikin gidan rediyo ya ce duk abin da yawanci ake zargin su da shi, cewa sun ce salati kaza ya fi kaza, salati kaza ya fi kaza, duk ƙarya ake musu. Hasali ma babu wannan littafin, ko kuma yin akwai littafin babu wannan magana a ciki. To wannan magana ce mai daɗin ji ko shakka babu, don duk wanda ya fito rediyo ya yi ƙalubale kaga ya so a zauna lafiya. Wannan Allah saka masa da alheri bisa ga wannan kyakkyawan niyya ta shi. To kaga mu da muka gani mu kuma sai mu karanta sai ya ji, idan ya so daga baya kuma sai bayani ya sake biyo baya. Ba fa rediyon Maiduguri ba ne, ba abin bai shafi Maiduguri ba, amma wanda aka yi abin da shi ya sani, wallahi ba abin bai shafi Maiduguri ba kwata kwata. Amma na san cewa yadda ake sa karatun nan a nan haka ake sawa a can din inda aka faɗi waccan maganar. Sai ya ce wa amma fadlu salatul fatih lima ughliq, amma kaga falalan salatul fatih faqad sami'tu shaykhana radiyallahu anhu, na ji shehun mu, wato shi mai wannan littafi shine Aliyu Harazimi, ya ce na ji shehun mu, yana nufin Shehu Ahmad Tijjani, ya kulo yana cewa kuntu mustagilan bi zikri salatul fatih, da can na shagalta da zikirin salatul fati, shi kadai kawai nake yi. Hina raja'tu min al-hajji, lokacin da na dawo daga aikin haji, ila Talmasan, zuwa garin Talmasan, lima ra'aytu min fadliha, saboda abin da na gani na falalatta, sai dai dana kowane zikiri sai ita. Wa huwa, in ko kana son ka san falalatta ta, wa huwa anna al-marrata al-wahidata, wato salatul fati din so ɗaya, bi sitti mi'ati alfi salatin, tana daidai da salati 600,000, salati 600,000, kama huwa fi wurdil juyub, kamar yadda zo cikin littafin wurdil juyub, wani littafi ne nasu. Wa zakara sahibul wurdi anna sahibaha, shi mai littafin wurdil juyub ya ce wanda ya kawo salatul fati wa huwa sayyidi Muhammad al-Bakri, shine sayyidi Muhammad al-Bakri as-Sadiqi, nazilu Misra, mazaunin ƙasar Egypt, wa kana qutuban radiyallahu anhu, babban kutubi ne, ba lokaci balantana in yi bayanin kutubi, amma dai mukami ne a cikin sufanci. Kala ya ce inna man zakaraha marratan wa lam yadkhul aljanna, dukkan wanda ya taba karanta wannan salati ko da sau ɗaya amma bai shiga aljanna ba, falyaqbidu sahibaha inda Allah, ya je ya ci kwalar mai ita a gaban Allah. To kaga wannan magana, ka ji wannan. Sai kuma ya ce wa fiha yayi ta bayani dai dogo mai tsawo a ciki, sai kuma nan gaba sai ya zo ya ce to sai aka zo aka bani fadalan wani salati sai na daina ta, summa amarni birruju'i sallallahu alaihi wasallam ila salatul fati, sai manzon Allah ya zo da kansa, inji Shehu Tijani, ya ce da ni ko ma ka ci gaba da karanta salatul fati lima ulika. Falamma amarni birruju'i ilaiha, yayin da ya umarni ni in koma in ci gaba da karantawa, sa'altuhu, sai na tambaye shi an fadliha, me falalanta? Akhbarani awwalan, ya ce farko dai ya kamata ka sani bi annal marratal wahida, kashi ɗaya, karo ɗaya kawai idan ka karanta salatul fati, ta adilu min alqur'ani sitta marrat, tana daidai da saukan alqur'ani su shida. Thumma akhbarani thaniyan, a karo na biyu kuma ya sake bani labarin cewa annal marratal wahidata ta'dilu min kulli tasbihin waqa'a fil kauni, tana daidai da dukkan wani tasbihi da ya taɓa faruwa a sararin duniya. Kulli zikirin, tana daidai da dukkan wani zikiri da ya taɓa faruwa. Wa min kulli du'a'in, tana daidai da dukkan wata addu'a da ta taɓa faruwa, kabirin aw sagirin, babbar addu'a ko karama. Wa min alqur'ani, kuma tana daidai da alqur'ani 6000 marra, har so 6,000, li'annahu min al-azkari, dan shi din ma ayyana cikin zikirai. Wa min jumlatil adiyati addu'a usayfi, kuma yana daga cikin addu'o'i din ma da islatul fati ta fi su addu'a usayfi, wani addu'a da ake kira addu'a usayfi. Shi ko addu'a usayfi fa fil marratil wahidati minhu, so ɗaya kawai idan mutum yayi yana da sawabu sawmi ramadana, azumin watan ramadana gaba ɗaya yana da ladansa, wa qiyamul lailatul qadri, da daren lailatul qadri idan an yi qiyamul laili, wa kaza wa kaza wa kaza zuwa ƙarshe. To wannan magana wato na ji daɗin da wancan malami ya ce babu ita, ni kuma shi yasa sai na ɗauko littafin dai in tabbatar akwai ta. Kaga ni Jawahirul Ma'ani kenan. To saboda ɗaya daga cikin biyu ne, dan kila idan yana tsammanin babu ita, to yanzu kuma sai aka ce gashi akwai ta, sai je duba, to kila zai canja matsayi dangane da matsayin sanada, ko ba haka ba? Idan kuma ya ce babu ita jama'a suka ji, to sai a ɗauka ƙarya aka yi musu. To amma ga littafin Jawahirul Ma'ani na Aliyu Harazimi, almajirin Shehu Tijjani. Da haka aka samu da yawa daga cikin 'yan Tijjaniya waɗansu ba su yarda da wannan maganar ba.
Akwai babban malamin su a nan garin yayi rubutu ya ce wannan ba magana ba ce, san tatsuniya ce, ba daidai ba ne ba da sauransu. Shi yasa waɗansu malamai a Kano suke jin haushin sa. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da tarihi zai haddace masa na jarunta da yayi. Ko shakka babu a ce an kawo wani abu a ce ya fi alqur'ani, duk wato haddan alqur'anin da ake ta yi a tsangayoyinmu da cikin gari da ƙauyuka da menene, duk a daina a zo a karanta wannan guda ɗaya ta fi qur'ani su 6,000. Wannan wasa ne, ai wannan wasa da addini. Saboda haka dai wannan bawan Allah ina kyautata san yaji, ina fatan zai saurari abin da kunnen basira, shi da ɗimbin mabiyansa da yake tare da su. Sannan kuma tun da yanzu ni bana Kano, amma na tabbatar zaratan ɗaliban sunna suna nan da yawa a Kano, a Usman bin Affan ko Nuri, da Allah su yi photocopy na wannan shafin su kai mishi har gida can unguwarsu inda yake kusa da can gidan kaza. Idan suka kai masa na tabbatar zai samu. Ina ga taimaka sosai da sosai, zai taimaka ƙwarai da gaske. Shafi na 135 ne zuwa na 136. Wallahi wannan abin da na karanta ban karanta muku rabin abin da aka faɗa ba, abubuwan da suke ciki suna da yawa, amma babu lokaci. Wannan mun ɗauka da tuni an wuce wannan, amma shi sai ya zo ya dawo da aiki baya da sauransu. Amma dai Allah saka masa da alheri dai, kila wannan ya zanto sanadiyar da dama mutane su koma bincike. Shafi na 135 ne zuwa na 136 in dai ban yi kuskuren gani ba, har zuwa da bakwai duk zaka samu wannan bayanin. Idan kuma ya sake cewa babu, to a ciki akwai abin da ya fi wannan haɗari, amma ba lokacin shi kai to shi kawai mun ƙyale shi. Mun san cewa dubbai daga cikin mabiya ɗariƙun sufaye suna son gaskiya, amma yawanci malaman su ne suka ɓoye musu gaskiya. Wallahi tallahi suna son gaskiya, ko shakka babu da yawa daga cikin su suna son Allah, suna son manzon Allah, kuma suna son waliyai na gari, amma sai aka ba su waɗansu mutane a matsayin waliyai ba su fahimta ba. Wannan ta sa dole mu fito mu yi bayani. Sai dai wani zai ji haushi, duk wanda ya ji haushi Allah ba shi haƙuri, ba niyyar mu ba ne ya ji haushi, amma dai fa babu yanda za a yi a taba Qur'ani ko hadisi haka kawai mu yi shiru, ba za ta yi ba. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu, kad ku bi soye-soyen da da can sun bata, wa adallu kasiran, sun batar da mutane da yawa, wa dallu an sawa'i sabil, sun bata kuma daga tafarkin hanya. Ya jama'a sai mu ya Ubangiji ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata, ka sa mu cikin waɗanda za a yi wa gafara a wannan wata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.